والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Cikin amincewar Allah da yardarsa da ƙaddarawarsa, mun haɗu a wannan yammaci na ranar Lahadi 22 ga watan 12, 2024, 21 ga watan 6, hijira 1446. Mun shigo cikin wannan babban birni na Lagos domin halartar wannan taro da aka shirya domin ƙaddamar da wannan foundation mai suna Alhaji Sani Ɗan Baba Foundation, wanda kuma manufar samar da wannan foundation shine taimakawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi da masu buƙata ta musamman. Wannan ba ƙaramin jihadi ba ne, ba ƙaramin buɗewa kai ƙofa ta alkhairi ba ne. Da haka Alhaji Sani Ɗan Baba da kai president da vice president Alhaji Musa Wuda da sauran waɗanda suka taimaka muku domin samar da wannan foundation, da iyaye da sarakuna da waɗanda Allah ya musu arziki da ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa, jami'an tsaro da duk mai kishi da tausayi a ransa, in ya ga wannan aiki naku zai taya ku murna kuma zai fatan Allah ya ɗorar da wannan aiki. Wato zan faɗa mana abubuwa guda shida game da falalar tallafawa da taimakawa da agazawa masu ƙaramin ƙarfi. Irin abubuwan da Allah yake ɓaɓɓago wa mutane idan suka kafa irin wannan foundation a duniyarsu da kuma a lahirarsu. Samun kanka a cikin irin wannan aiki shi kansa kai ya kamata a taya murna, domin Allah ya soka, ya taimake ka, ya agaza maka da ka tsinci kanka a cikin ƙungiyar da za ta yi zirga-zirga domin tallafawa masu buƙata da masu larura da kuma waɗanda suke da maraici da waɗanda suka tsinci kansu a halin karaya da tattalin arziki. Wannan babban aiki ne. Abu na farko shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, lokacin da aya ta sauka, kamar da za cikin Sahihul Bukhari da Muslim, Allah ta'ala ce: "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Allah ce: "Lan tanalu albirra", ba za ku sami albir ba. Albirru kalma ce jami'a na duk wani alherin duniya da alherin lahira. To Allah ce lan tanalu. Allah ya amfani da lan, harshen Larabci lan harfu nafiyin wa nasbin wastiqbal wa mani ala sukuni la mahallahu min al-i'rab. Lan tanalu, ba za ku taɓa samun, nala yanalu, ba za ku taɓa samun albirra, nagarta ba. Sai Allah ya ce hatta tunfiqu, har sai kun ciyar, kun bayar, mimma tuhibbun, daga abin da kuke so, daga arzikin da Allah ya muku.
Akwai wani hamshakin ɗan kasuwa a Madina, ana kiransa Abu Talha al-Ansari. Yana da wani babban kamfani da ake sana'anta dabino. Wannan gona tasa ko kamfani nasa yana kallon masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai dabino kala-kala a ciki. A nan ake buhu-buhu a yi rigiza, a tara kalolin dabino, a dinga kai shi ƙasashe daban-daban. Bayan saukar wannan aya, sai ya zo ya samu Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce, "Ya Rasulallah, na ji Allah ya saukar da aya yana cewa lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa samun aljanna, ku samu duniya ku ta kyau, lahira ku ta kyau ba, har sai kun ɗau abin da kuke so kun bayar da shi don taimakon addini da taimakon al'umma." Sai ce, "Ya Rasulallah, duk arzikin da Allah ya min, babu wani arziki da nake alfahari da shi, nake so, nake ƙauna irin wannan katafaren kamfani nawa da wannan gona tawa da take kallon masallacinka. Don haka gashi na kawo ta na danka a hannunka ya Rasulallah, ka bayar da ita ga waɗanda suka cancanta." Sai manzo Allah ya ce, "Bakhin, bakhin, bakhin, malur rabih." Manzo Allah ya ce, "Madalla, madalla, madalla, dukiyarka ta jawo maka albarka, dukiyarka ta jawo maka riba, dukiyarka ta jawo maka alkhairi." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ina ga ka duba masu buƙata a cikin na kusa da kai da danginka da makusantanka, ka raba wannan gona a gare su, su zama cewa ka wadata su." Sai ce, "Afa'alu ya Rasulallah, zan aikata wannan abin da kace ya Rasulallah." Malamai suka ce a cikin wannan hadisi akwai fa'ida guda uku. Fa'ida ta farko shine amfanin arziki. Idan Allah ya maka arziki, so yake kai da aka ba arzikin, kai kanka ka ci ka sha, ka wadata kanka, ka azurta kanka, ka wato ci abinci mai kyau, ka sa sutura mai kyau, ka samu gida mai kyau, ka samu mota mai kyau, in ma ko ta mata mai kyau aure ta ka haɗa. Ka ci arzikinka, ka kula da lafiyarka, ka kula da hutunka, ka kula da addininka, kai ɗin da Allah ya maka arziki. Sannan ka duba iyayenka, su ma ka wadata su, domin bayan Allah da manzansa ba mai nauyin haƙƙi a kanka irin iyayenka. Su ma ka kyautata musu a cin arzikinka, ka kyautata wa matanka, ka kyautata wa 'ya'yanka, ka kyautata wa iyayenka, ka kyautata wa maƙotanka, ka kyautata wa abokanka, ka kyautata wa addininka. Kai wanda ba musulmi ba ma aka ga yana sunsunawa, shi ma a bashi, ta yawa akwai optin ɗinsa ya dawo musulunci. Duk wannan amfanin arziki kenan. Sannan abu na biyu suka ce yadda sahabbai masu arziki a da suke ɗaukan wa'azi da mahimmanci, da mutum ya ji an ce Allah ya ce, Annabi ya ce, gaggawa yake ya aikata domin ya samu wannan nagartar. Sannan na uku, mahimmancin taimakawa da tallafawa masu buƙata, musamman wanda suke jikinka ko suke kusa da kai, domin su suke ganin arzikinka yau da gobe. Su za su ce an samu, su za su ce an rasa. To sai a ba su don a kauda hasada, a kauda keta, a kauda mugunta, ya zama na jikinka sun samu. Sannan abu na biyu, gungun sahabbai waɗanda suke talakawa a lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka yi ƙungiya, suka yi gayya, suka yi dandazo, suka yi taro, suka samu Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce, "Ya Rasulallah, zahaba ahlud dusur bil ujur." Suka ce, "Ya Rasulallah, masu arziki sun kwashe lada, masu wadata sun kwashe lada. Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim." Suka ce, "Ya Rasulallah, su dai masu arzikin nan da su ake sallah, da su ake azumi, amma suna da arziki bayan sun fidda zakka da suke taimakawa jama'a. Mu ba mu da abin da za mu yi aikin da za mu samu lada na kuɗi." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ku ma talakawa, Allah ya sa muku hanyar da za ku yi arziki ku taimaka wani. Kullu tasbihatin sadaqa, kullu takbiratin sadaqa, wa kullu tahlilatin sadaqa, wa amrun bil ma'ruf sadaqa, wa nahyun anil munkar sadaqa." Sai ce, "Wa fi bud'i ahadikum sadaqa."
To kuma da ba ku da kuɗi, ba ku da hali, kuma Allah ya buɗe muku ƙofofin da za ku samu lada mai yawa. Kai da ba ka da hali, ka je kai ta subhanallah, sadaka ne, alhamdulillah sadaka ne, Allahu akbar sadaka ce, kalmar shahada la ilaha illallah kai ta maimaita ta sadaka ne, kai umarni da kyakkyawa sadaka ne, kai hani da mummuna sadaka ne, kai kama je ka kwanta da iyalinka na sunna shi ma sadaka ne. Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, a ya'ati ahaduna shahawata wa yakunu lahu fiha ajr? Mutum ya je ma sha'awarsa a bashi lada? Yace, ara'aytum law wada'aha fil haram akana alaihi wizr? To ku bani labari, da zai je ya aikata baɗala ba za a bashi alhaki ba? Suka ce eh. Ce to haka nan ma. Dalili na uku shine Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ambaci maraya, maraya da sigar jam'i yatama, da sigar mufrad yatim, da sigar tasniya yatimai a cikin Alƙur'ani har gurare 23, wanda ke nuna kulawar Allah da harkar marayu, kulawar Allah da harkar masu ƙaramin ƙarfi, kulawar Allah da tallafawa da taimakawa da agazawa da shiga cikin harkar masu maraici. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, duk mutumin da ya tallafa wa maraya, ya ɗauki rayuwarsa da iliminsa da cinsa da shansa da suturarsa da maganinsa da ilim da tarbiyyarsa har ya kai munzalin mutum, ni da shi haka za mu kasance a cikin aljanna. Tsakanin ratar da ke tsakanin wannan ɗan yatsan da ake kira sabbaba da wusta, ratar ba ta da yawa. Annabi ya ce maƙocina ne shi a cikin Jannatul Firdaus ranar alkiyama. Saboda wa zai ji wannan falala, ya ji wannan garaɓasa, ya ji wannan romo, ya ji wannan alkhairi, kuma yana da iko, yana da dama, a ce ba shi da maraya guda ɗaya da yake ɗaukar nauyinsa? Ya ce, a tuhibbu an yalina qalbuk wa tudriku hajatak? Irhamil yatim wamsah bi ra'si yalin qalbuka wa tudrik hajataka. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, kana da buƙata biyu a gurin Allah? Kana son duk buƙatar da ka sa gaba ka ci nasara ka same ta? Kana son duk abin da kake nema a gurin Allah ya baka? Kana so da ka ɗaga hannu ka ce Allah yi min kaza ya maka? Da ka ɗaga hannu ka ce Allah tsare ni, Allah ya tsare ka? Kana son sinadari na cin nasarar amsa addu'a cikin gaggawa? Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, irhamil yatima, to ka ji kai, ka ji tausayin maraya, wanda ya rasa uwarsa yana yaro, wanda ya rasa ubansa yana yaro, wanda ya rasa uwarsa da ubansa yana yaro. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka tausaya mar, ka tausaya masa. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Kai ma kana so bayanka ta yi kyau, baka son ‘ya'yanka su tozarta a bayanka, baka son ‘ya'yanka su sha wahala a bayanka. To daga nan kake gina abin da zai zama alheri a bayanka. Yace irhamul yatima wamsah ra'sahu, ka tausaya wa maraya, ka shafi kansa. Wa at'imhu min ta'amik, ka ciyar da shi abincinka, ka sa masa tufafinka, ka kai shi makaranta, ka ɗauki nauyinsa. Yalin kalbuka, zuciyarka za ta yi laushi, zuciyarka za ta yi taushi, za ka samu kwanciyar hankali, za ka samu nutsuwa, za ka samu farin ciki, za ka samu alkhairi a rayuwarka. Wa tudrik hajataka, kuma duk wata buƙatarka da ta yi nisa, Allah zai dinga biya maka ita cikin gaggawa idan kana taimakawa, kana tallafawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Da haka wannan saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗannan ayoyin Alƙur'ani, ammal yatima fala taqhar. Duk inda za a ba da kuɗi sai Allah ya saka marayu. Wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wa lizul qurba wal yatama wal masakin wa banis sabil. Wal yatama wal masakin wa banis sabil.
Yas'alunaka maza yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wama taf'alu wa bani sabil wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walizil qurba wal yatama wal masakin wa bani sabil. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wa bani sabil faridatan min Allah. Tunda Allah ya maganan fidda kuɗi da bayar da kuɗi, sai Allah ya kawo marayu, ya kawo masu ƙaramin ƙarfi. Duk kuma anda Allah zai yi tir da wani mutum cikin laifinsa, sai ya faɗi cewa maruwaci ne. Kuzuhu fagulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi alazim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Allah ya ce ku kama shi, ku ɗaure shi a cikin sarƙa, kowane ƙwallon sarƙa daidai yake da zira'i 70, ku jefa shi a wuta, a dake shi. Allah ya ce innahu kana la yu'minu billahi alazim, laifinsa bai imani da Allah ba. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya taimakawa, baya kwadaitarwa a ci da masu buƙata da masu ƙaramin ƙarfi. Allah ta'ala ce ara'aita allazi yukazzibu bid-din fa dhalika allazi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Baka ga mai ƙaryata alkiyama ba, shine mai tunkuɗe maraya daga kan haƙƙinsa, shine kuma wanda baya kwaɗaitarwa a ci da masu ƙaramin ƙarfi. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Me ya kai ku wuta? Suka ce wallahi mu dai ba ma sallah, laifin mu babba kenan. Na biyu, ba ma kwaɗaitarwa a ciyar, ba ma ciyar da masu ƙaramin ƙarfi. Laifinmu na biyu bayan rashin sallah da rashin kula da sallah, to duk wani aiki na taimako ba a yi da mu, ba ma shiga ciki. Suka ce wannan shine ya kai su wuta, shi ya kawo musu asara. Kun ga ashe kenan wanda Allah ya hore masa ya bashi dama, to ya samu damar da zai shiga aljanna kyauta a gurin Allah. Sannan abu na huɗu, Allah yana tunkuɗe wa mutum maƙiya da mahassada da abokan gaba da mayu da masu makaru da masu makirci da masu hassada da masu ƙeta da masu mugunta da masu nunkufurci da masu mugun baki. Duk Allah yana tunkuɗe maka su idan kana taimakawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Ya ce wahal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce shin Allah baya taimakon ku? Ai Allah baya baka duk wani irin taimako na kariya. Wa turzaquna, Allah baya buɗe maka ƙofar kasuwanci kaga arziki yana shigowa ba kama kafar yaro. Illa bi du'afaikum, sai in Allah ga kuna tausayawa masu rauni. In kai ɗan kasuwa ne ko kai ma'aikacin gwamnati ne, a ofis ɗinka kana tsoron wata barazana, wallahi ka ɗau wani maraya ka riƙe ka dinga sa shi dariya. Duk wanda ya riƙe maka fayil sai Allah ya karye masa hannu ya fito ma da fayil ɗinka. Duk inda kuɗinka suka makale sai Allah ya fito maka da su. Duk inda ka cancanci a ƙara maka girma ba wanda ya isa ya tare. Duk inda Allah zai kai ka ba wanda ya isa ya dawo da kai baya. Saboda ka riga ka kai fayil ɗinka gaban Allah, kana taimaka waɗanda Allah yake so a taimaka musu, to kai ma sai Allah ya taimaka maka. Man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Wa man satara musliman satarahu Allah. Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga wani a cikin damuwa ko cikin bakin ciki ko bacin rai ko wata buƙata ya taimaka ya biya masa, to Allah shi ma zai tunkuɗe masa duk wani bala'i da ke damunsa a duniya da lahira. Wanda iyaye wani damuwa Allah zai yaye masa. Wanda ya cire wani bakin ciki Allah zai cire masa shi ma nasa bakin cikin. Wanda ya ma wani sutura shi ma Allah zai masa sutura duniya da lahira. Allah yana biyan bukatan mutumin da ya tsaya wajen biyan buƙatar dan uwansa. Wani ya zo ya ce ya Rasulallah, a duk duniya wa ya fi kowa? Yace man yanfa'un nas. Wa ya fi kowa ya Rasulallah? Ya ce wanda jama'a suke amfanuwa da shi. To wani aiki ya fi? Wani aiki ya fi a gurin Allah? Sai ce sururun tudkhiluhu ala muslim, ka sa ma wani farin ciki. Auta da fau anhu ju'an, ko yana jin yunwa ka tunkuɗe masa yunwa. Auta qadilahu dainan, ko ana bin sa bashi ya kasa bacci, ya zo ya ce maka wallahi taimaka min, ana bi na bashi, na rasa yadda zan yi, Kana da hali ka ce je kana biya maka. Wani mutum yana ba mutane bashi, in sun yi amfani da kuɗin su dawo da shi. Rannan sai ya numfasa ya ga mutuwa tana tafe, ce kaki, wato na san duk wanda nake bi bashi yanzu a tsorace yake in ya ganna ƙofar gidansa, musamman wanda bashi da abin biya. Sai kira yaransa ya ce ku dudduba duk wanda nake bin bashi, ku kawo min list din. Alhaji, kana bin wani kaza, kana bin wani kaza. Ya ce to duk suna da abin biya? Aka ce wallahi mafi yawansu ma wasan buya ake da su. Sai ya ce to ku zama shaida, Allah ka zama shaida, duk wanda nake bin bashin nan ya kasa biya, Allah na yafe masa, ni ma ka yafe mu. Sai Allah ya ce wa mala'ikunsa, ya ku mala'ikuna, wannan bawan nawa in ya zo alkiyama kada a yi masa hisabi, a bashi ya wuce, saboda ya nuna shi mai jin kai ne, ni ko mai jin kan masu jin kai ne. Arrahimuna yarhamuhum arrahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, man la yarham la yurham. Wannan mai tausayi ne, mai rahama ne, mai jin kai ne, mai taimakon jama'a ne, in ya zo ku bashi ya wuce. Wani mutum ya ce Allah ya ce ai sadaka a fili, ai sadaka a ɓoye, to na yi ta filin jama'a duk sun sani, to kuma zan yi ɓoyayya wanda kowa bai sani ba. Sai ya rufe fuskarsa da daddare, ya shiga buzu, ya ɗauki maƙudan kuɗi ya bi cikin duhu. Yana zuwa sai ya tarar da wani mutum a tsaye, kawai sai ya danƙa masa kuɗin sai ya wuce. Shi mutumin ɓarawo ne. Da safe sai aka ce, ah, kaga jiya wani ɓarawo an bashi kuɗi, bai saci na kowa ba, amma wani ya zo har inda yake ya danƙa masa kuɗi. Shi ya san shi ya danƙa, kuma ya ji ana ta surutu an ga ɓarawo da kuɗi, ko ba na sata ba ne, wani ne ya bashi. Shi ya san shi ya bayar, ko baya son ya ce shi ya bayar, ko baya son a ce a damar da kuɗinsa. Sai tashi ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, na yi niyyar in ba mutumin kirki, kuma ga kuɗi na ya faɗa hannun ɓarawo, amma gobe zan sake yin wata sadaka. Washe gari ya sake dintsar kuɗi, ya fita a ɓoye cikin dare, cikin duhun Allah. Shikenan sai ya ga wata mata tana tafiya, kawai sai ya danƙa mata kuɗin sai ya ɓace. Ashe ita kuma karuwa ce. Sai aka waye gari ana inna lillahi wa inna ilaihi. Kaga karuwan nan wallahi jiya wani ya danƙaro ma kuɗin kuɗi, ya rasa wanda zai ba, duk masu buƙatan nan sai karuwa. Shi ya san shi ya bayar, ko bai son ya gaya wa mutane shi ne. Sai ya ce Allah, ka san niyyar da nai, ni na yi niyyar nan kuɗin nan su faɗa hannun mutumin kirki, amma gashi sun faɗa hannun karuwa. To Allah dai ka san kai ne mai komai da kowa. Ya ce zan sake ɗebo wasu kuɗin ne. Ya sake ɗebo kuɗi mai yawa. Da ya zo a karo na uku kuma sai ya ba mai arziki. Wani mai arziki ya fito yana tafiyarsa, kawai sai ji an danka ma kuɗi, an ce Alhaji karɓi wannan. Ah, shi ma sai waye gare ce jama'a abu mamaki, duk da arzikin nan nawa da kuɗin nan nawa, la wani jiya ya ban kuɗi. Aka yi ta surutu a gari, wannan wani irin mutum ne, shekaran jiya ya ba ɓarawo, jiya ya ba karuwa, yau kuma ya ba mai kuɗi. Wai shi bai san wanda zai ba kuɗi ba ne. Sai je kwanta bacci ransa a ɓace. Sai aka kimsa masa a mafarki cewa ka kwantar da hankalinka, duk waɗannan sadaka da kai guda uku ta yi amfani, duka Allah ya karɓa. Shi wannan ɓarawo dama yana sata ne saboda ba shi da jari. Yanzu wannan kuɗi da ka bashi ya tuba, ya yi nadama, ya kama sana'a, sakamakon kuɗinka Allah ya gyare shi, ya shiryar da shi. Kuɗi ba su yi amfani ba. Wannan karuwa ita ma rashin arziki ne da talauci da wahala da tsanani ya sa ta karuwanci. Yanzu wannan kuɗi da ka bata, ta tuba, ta yi nadama, ta kama sana'a. Kuɗi sun yi amfani ko ba su ba? Wannan mai kuɗin kuma da ka bashi mugun marowaci ne, shi kansa bai ci ba bai sha ba, balle ba wani ya ce sha. Amma da ka ɗauki kuɗi maƙude ka bashi, ka canza masa tunani. Ya ce yanzu akwai wanda zai iya ɗaukan kuɗi haka da daddare ba sani ba sabo ya dankara kuɗi irin wannan ya ba mutum? Sai ya ce wannan ya karya min zuciya, ni ma daga yau zan dinka danka kuɗi ina ba mutane. Sakamakon wannan abu da aka bashi ma sai ya gyaru, ya ci gaba da ba mutane kuɗi. Abu ya yi tasiri ko bai ba? Saboda niyyarsa mai kyau wajen ya ciyar ya taimaka, sai Allah ya gyara ɓarawo ta hanyarsa, ya gyara karuwa ta hanyarsa, ya gyara marowaci ta hanyarsa. Arzikinsa ya yi amfani ko bai yi amfani ba? Ya yi amfani, jama'a sun amfana. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba mu wannan kissa ne domin mu ma mu shiga cikin tallafawa jama'a, Ba tare da la'akari cewa wani dalilin bashin nan sai kaga ka gyara shi, sai kaga ka taimake shi, sai kaga ka agaje shi, sai kaga ka ɗora shi akan tafarki madaidaici. Sannan na shida, Annabi alaihi salatu wassalam ya kwaɗaitar da mu, ya zaburantar da mu bisa haɗuwa a aikin alheri. Kuma ya gaya mana kullum Allah yana saukar da mala'iku guda biyu. Ɗaya mala'ika yana addu'a ga waɗanda ba sa taimako, ɗaya kuma yana addu'a ga masu taimako. Yana Allahumma a'ti mumsikan mumsikan talafan, ɗaya na Allahumma a'ti mumfikan khalafan. Ya Allah, duk mai arziki ko mai wadata ko mai halin da yake taimakawa na ƙasa da shi, Allah ka mayan masa da arzikinsa ya zama ninkin ba ninkin. Ya Allah, duk wanda kai masa wadata, kai masa arziki, yake maka godiya, shi bai ci ba bai ba wani ya ci ba, shi bai sha ba shi bai ba wani ya sha ba, shi bai ɗaura ba bai ba wani ya ɗaura ba, to Allah ka tafi da dukiyar, ka mai da shi yadda yake da. Ya ce amin. Kun ga ashe kafa ƙungiya domin bayar da tallafi da agaji da taimako ga masu ƙaramin ƙarfi, wannan abu ne da yake da tarihi, yake da asali. Sayyidina Umar ya yi wani abu da ake kira waƙafi, wanda shine asalin foundation da aka fara kafawa a duniya. Ya ce rabon da Allah ya bashi na Khaibar ya mai da shi waƙafi, ya mai da shi hubusi, ya mai da shi a dinga foundation, ba gado ba siyarwa, a ɗauki wannan abu a dinga taimaka masu ƙaramin ƙarfi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa to wannan abu da ya yi kyau. To daga nan ne aka fara yin foundation, aka fara kafa mu'assasat, aka fara kafa wato trustee da sauran ƙungiyoyi da za su dinga taimakawa waɗanda suke cikin buƙata ta musamman. Manyan ayyukan da ya kamata a mai da hankali a kansu a cikin wannan foundation ayyuka ne guda biyar. Aiki na farko shine tara kuɗin. Lalle jama'a, wanda da yake da hali, ko naira ɗaya ce ko kwabo ɗaya ne, ka saka a cikin wannan aiki, kai ma ka samu lada. Kakka ce to ai na ga alaji gashi a damanka, wannan ga wani a hagunka, ga wani can, ga wani can, waɗannan sun bayan ma ya isa, ni ko ban baya ba ni shikenan. To an zo shiga aljanna, kana son alaji shiga a baka alayi? An zo aljanna kowa yake so yake ko a shiga tare ko ya riga shiga ko kuma ya bi mai shigan. Saboda haka waɗanda Allah ya ba su dama da waɗanda kuma suke neman damar, ko ƙaƙa kowa ya ƙoƙari ya sassaka tallafinsa da gudunmawarsa a cikin wannan aiki. Wata rana akwai wasu sahabbai daga ƙabilan Mudar, sai suka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama ziyara. Sai Annabi ya ga duk rigunansu sun yayyage, kai wani ma bargonsa da yake kwana da shi kuma shi yake ɗaurawa da safe saboda talauci da wahala. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga gida sai ya fito, ya shiga gida sai ya fito. Kawai sai ya hau mumbari ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Annabi ya ta jan ayoyi yana ta wa'azi. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Sai wani sahabi ya karkace sai ya ɗauko kuɗi ya ajiye. Sai wani ma ya karkace sai ya ɗauko kaza ya ɗauke. Wani ya tafi gida ya ɗauko dabino ya ajiye. Wani ya je ɗauko riga ya ajiye. Sai wani sahabi ya zabura ya je ɗauko rigiza irin ƙaton bargon nan, ya zubo kuɗi da dabino da kaya, sai ya zo ya jibge. Sai ga fuska Annabi tana ƙyalƙyali, tana walwali, tana sheƙi kamar wata daren 15. Sai Annabi ce kowa ya tashi ya sadaka min malihi, min dirhamihi, min tamrihi, min inibihi. Kowa ya tashi ya dinga kawowa. Aka tara dukiya mai yawa. Waɗannan sahabbai Annabi ya musu launching, aka tara musu dukiya, aka tara musu kuɗi, aka ba su. Sai da aka fuska Annabi sallallahu tana murmushi yana dariya saboda ya ga marashi ya taimakawa, wato mai shika ya taimakawa marashi. Haike cewa duk wanda ya sunnanta wata sunna mai kyau a musulunci, ma'ana wani abin da musulunci ya yi umarni sai kaga ba a aiki da shi, ba a yi, kai sai ka zo ka fara assasa shi, jama'a suka yi koyi da kai, to ka samu lada da duk wanda suka biyo bayan ka zuwa ranar alkiyama. Kamar yadda kuma wanda ya zo ya raya wani mummunan abu, jama'a suka gani da gare shi suka koya, shi ma alhaki zai ci gaba da bin sa zuwa ranar alkiyama. Don haka da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe wannan ƙofa, sai ya samu labari kuma Ash'ariyun, kabilar Abu Musa al-Ash'ari, suna da wata al'ada. Idan suka fahimci wasu daga cikinsu sun shiga talauci, wasu iyayensu sun mutu sun zama marayu, wasu an sake sun zama zawarawa, ba su da halin da za su iya riƙe kansu, Sai su kirawo gayya, su kirawo launching, su kira foundation, su kira jama'a a zo a taru. Sai a ce, jama'a, ga gidauniya an yi, kowa ya saka nasa, a har haɗa dukiya, a kusan ma haɗa dukiyarsu suke gaba ɗaya guri guda. In suka haɗa ta gaba ɗaya, sai kuma a raba a ba kowa. Da manzo Allah ya samu labari sun yi wannan abu, da lokacin tafiya da lokacin zaman gida, sai ya ce, fahum minni wa ana minhum. Waɗannan ni ne su, su ne ni, su nawa ne, ni nasu ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda sun farantawa masu buƙata. To, aiki na farko shine tara kuɗi. Lalle a zaburar da mutane, a kwaɗaitar da su, a buga pamphlet, a faɗi manufofi da dalilai da hanyoyin da za a bi a yi wannan aiki, a zaburar da mutane, a tallata a gidan rediyo da jaridu da kaza, an buɗe foundation a yanki kaza domin a taimakawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi da masu larura ta musamman. Wannan kowa ya saka jarinsa, kowa ya saka buƙatarsa, wanda zai iya ba da kuɗi, wanda zai iya ba da aiki, wanda zai iya ba da kaza, a tara kuɗi mai yawa don da kuɗin za a yi aikin. Sannan na biyu, a tsara ayyukan da za a fara da su. Wane ɓangare za a fara? Ɓangaren ilimi za a ɗauka, ko ɓangaren abinci za a ɗauka, ko ɓangaren sutura za a ɗauka, ko ɓangaren wani ɓangare za a ɗauka? Domin ɗan adam yana buƙata a bashi ilimi, a koya masa sana'a, a bashi abinci, a yi masa sutura. To, wanne za a fara ɗauka a ciki? Sai a ce misali muna da marayu 100. Marayun nan akwai 'yan primary school waɗanda ya kamata mu sa su a primary, iyayen sun kasa biya musu primary. Sai a je a ce, to kai ka ɗauki nauyin mutum biyar. Mun taɓa yin haka a Gombe. Daga nan Lagos wani ya kira ni da ya ji muna launching ɗin, cewa ga wasu marayu su 72 za su shiga secondary school, ana buƙatar kuɗin uniform ɗinsu da kuɗin littattafansu da school fees ɗinsu na shekara ɗaya, da uniform da kuɗin da za a dinga ba su su dinga tahowa makaranta suna koma gida. An lissafa 11.6 miliyan. Wani ya kira daga nan Lagos ya ce, malam, a tura mun akawun waɗannan marayun su 72, na ɗau nauyinsu. Aka je gida gida aka ɗaɗɗauko su, aka kai su makarantu daban, different makarantu, na mata, na maza, na kaza. Yanzu yaran sun gama makaranta, dama shekara ɗaya ta rage, suna SS2 ne, yanzu sun gama, yanzu sun zana. Wani kuma ya ce JAMB ɗinsu gaba ɗaya ya ɗauki nauyi, da JAMB ɗin da za su yi, da WAEC da za su yi, da NECO da WAEC ya ɗauki nauyi zai yi. Wani kuma ya min waya ya ce, malam, ka zaɓo mahaddatan Alƙur'ani mata guda 10, ni kuma zan ɗauki nauyin su tafi university su karanta nursing shekara biyar biyar. Akwai wata Khadija University, wata private university, ya kira mai jami'a ya ce, malam zai kawo maka 'yan mata mahaddatan Alƙur'ani wanda suke da credit biyar biyar, English, Maths, Chemistry, Biology, Physics, waɗanda kuma suka yi JAMB suka samu daga 170 zuwa sama, za a ɗauki nauyinsu su ci gaba da karatu. Muka zo muka tace, da muka sanar 'yan matan da suka haddace Alkur'ani marayu muna neman su a makaranta, za a yi musu interview. Muna zaton za mu ga biyar ko shida, 300 ne suka zo da wani abu. Aka sa malamai su yi musu interview na ɓangaren boko, su yi musu interview na ɓangaren Ƙur'ani, su yi musu interview, a tace. Ga ko masu tace takardunsu, kin cika sharaɗin da aka ce, sannan ki zo ɓangaren Alƙur'ani a miki tambayoyi a Bakara, a Nasa, a Imran, a kaza, sannan ki zo ɓangaren kuma 'yan boko su tabbatar kin fahimci chemistry da kan mu je mu kashe miki kuɗi kuma ki kasa karatu. Sannan a tambaye ki, kina sha'awar wannan fannin da aka ce za a biya miki ki karatu shekara 5 a jami'a? Haka aka tace. Abin mamaki, kusa da garin an yi gobara, wannan motar mai ɗin nan ta faɗi, wajen mutum 140 da wani abu suka ƙone. To na je yi musu jaje, sai na biya ta jami'ar. Da na biya, sai aka tara min waɗannan yaran. Sai shugaban jami'a yake ce min, malam, kin faɗa muka ya cikin ɗalibai, ɗaliban nan da kuka kawo kowace AA suke samu, ba wacce ta samu duk course ɗin da ake musu AA suke samu. Suka ce waɗannan da fatan kowace za ta fita da first class, saboda hadda ƙur'anin nan da suka yi ya taimaka musu wajen ci gaba da karatunsu da kuma ganewa. Kuma ya ce duk ran Lahadi sai sun haɗu a masallaci sun yi sauka Alƙur'ani. Yanzu haka sun buɗe halka na koya wa 'yan matan da ba su iya karatun Ƙur'ani ba wanda suka shigo wannan jami'ar, waɗannan yaran ne suke koya musu. An yi nasara ko ba a yi nasara? Daga ciki akwai wata yarinya da aka ce mata, to ke an biya muku school, an biya muku, an ɗauki nauyinku, an biya muku kuɗin jami'a, za ku karatu shekara 5, amma a cikin tsarin babu abinci.
Ke yanzu ta kaka za ki dinga ba kanki samo abincin da za ki ci kina karatu a jami'a? Ta ce sai in dinga shara a makarantar. Ta ce sai a bani aikin shara, in dinga share makarantar, ni ma ana biya na, ɗauke ni cikin leburori, ina shara ina cin abinci. Ta ce, aka ce to za ki samu abinci sau uku? Ta ce to malam, sai an ci abinci sau uku dole? In an ci sau ɗaya ko sau biyu ma ya isa. Za ka ga sha'awar karatun. In ka gina maraya, mafi yawan mutanen da aka gano a duniya sun zama wani abu, mafi yawansu marayu ne, mafi yawansu marayu ne. Akwai wanda ya rubuta littafi ya faɗi sunayen mutum 37 a duniya wanda sun tashi rayuwarsu ne marayu. Akwai manyan masu arziki, akwai manyan malamai, akwai manyan 'yan siyasa, akwai kuma manyan fitattun attajirai na duniya waɗanda suka yi arziki, suka yi kuɗi, amma sun taso marayu ne, kuma suna faɗar irin tallafin da wasu suka ba su, shi yasa su ma suke tallafa wasu. Kun ga ashe kenan wannan foundation hanya ce da za a samu wani. So wani zai ɗauki ɓangaren ilimi, wani kuma zai ce a ɓangaren abinci, za mu ɗauki nauyin abincinsu, za mu dinga ba su abincin da zai ishe su duk wata wata. Wani ya ce a'a, za mu koya musu sana'o'i ne, a kira masu sana'a, domin suna cewa a wani karin magana wai a koya maka kamun kifi ya fi a dinga baka kifi gashashe, domin an koya maka kamun kifi kai ma za ka samu haka ba wani. So koyar da sana'a, samar da skills, da koyar da acquisition center inda za a dinga koya musu sana'o'i, wacce ta iya kosai, wacce ta iya waina, wacce ta iya biredi, wacce ta iya alale, wacce ta iya kaza, wacce ta iya kitso, wacce ta iya makeup, a koya musu sana'o'i da za su dinga sana'a suna samun abin da za su ci da kansu. Wanda suka iya ɗinki, wanda suka iya saƙa, wanda suka iya kwamfuta su programming, da a koya musu abubuwan da aka san da an baka shi, an iya maka shi, zaka samu hanyar da zaka ci abinci. To wannan zai sa su riƙe kansu, su riƙe iyayensu, su taimaka iyayensu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a magana ta ta ƙarshe, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce: as-sa'i alal armalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah wa kal qa'im allazi la yuftir wa kas sa'im allazi la yuftir. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce kwatankwacin wanda yake taimakawa marasa shi, sun haɗa marayu, sun haɗa talakawa, sun haɗa masu larura irin makafi ko gurage ko matakafi ko kutare ko waɗanda Allah ya jarabce su da wata larura ko shanyewa ɓarin jiki ko ta larura da za a dinga sai masa magani. Dan akwai wanda ya same ni a Kano ya ce ni malam zan taimaka masu sikila ne. So akwai organization na masu sikila, an ce maganin yana da tsada, kuma duk wanda yake da ɗa ko mata ko ɗan uwa mai sikila kullum a cikin wahala ake. To ni zan sa subsidy a cikin maganin, zan dinga siyo maganin ina karyar da shi. Idan ana siya musu da maganin na akan 1,000, to ni zan kai kuɗi chemist ɗin nan, in dai likita ya rubuto musu, a dinga ba su shi akan 300. Abin da yasa ba zan ce kyauta ba, saboda su ma su dinga yin wani ƙoƙari daga ɓangaren su. Abin da ya dinga kenan har zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa. Wannan ya taimaka ko bai taimaka ba? Ya ce shi masu sikila zai taimaka da kuɗin magani. Wani kuma ya ce shi a nemo masu haya, mu je mu bincika waɗanda duk ya kasa biyan kuɗin haya, a nemo masa mai gidan, shi zai dinga biya direct zuwa ga mai gidan, ana ba shi receipt, mu kuma muna karɓa muna ajiyewa. Wani kuma ya ce shi kuma a binciko waɗanda suke makaranta, ‘ya'yansu sun kasa biya musu kuɗin makaranta, shi kuma ya ce a nan ɓangaren zai taimaka musu. Wani kuma ya ce malam, ku je kurkuku ku bincika waɗanda aka ga cewa an ɗaure su ko ba bisa haƙƙinsu ba, ko bisa rashin lauya, ko kuma irin 'yan ƙananan laifin nan ne suka yi, aka je aka cusa su a cikin manyan ɓarayi, kafin su gama lalacewa su koyi babbar sata, ku je ku bincika irin wannan. Muka kira lauyanmu, muka tura shi je ka karɓi rasit ɗin, ya tafi kotu daban-daban, sai da muka fito a ranar da mutum 37, duk matasa, ko muka tara su a hall irin wannan, muka yi musu wa'azi, muka faɗakar da su, muka ce to, kuma ya ce kowa a bashi jari, kowa a bashi jari. Ciki ma har akwai waɗanda ba musulmi ba ne, su ma muka haɗa da su, suka yi ta godiya. Haɗan ya ce zai musulunta, muka ce a ba mun maka ba ne fa don mu takura maka musulunta. In kai kake sha'awar musulunci ka shiga, in ba ka sha'awa ba ma dole ba, la ikraha fi din. Yace wallahi shi dama tun a kurkuku ma ya fara sha'awar musulunci, su kuma sai gashi yan uwansa sun watsar da shi, musulmi sun zo sun taimaka masa. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Dukiya ta yi amfani ko ba ta yi ba? Ta yi amfani. Waɗannan hanyoyin duka hanyoyi ne na kashe kuɗi, suna nan da yawa waɗanda za ku taimaka. Da haka Alhaji Ɗan Baba da.
Da kai da mataimakinka da sauran iyaye da trustee da waɗanda suke taimakawa da Sarkin Hausawa da sauran sarakuna da masu kuɗi ga suna a zazzaune, da ma'aikatan gwamnati da manyan jami'ai da jami'an tsaro da abokanka da matasa da 'yan uwa da iyaye da duk wanda ya zo gurin nan, maza da mata, kowa ya ƙoƙari ya yi tarayya a cikin wannan al'amari na lada. Muna fata kuma Allah ya ɗaukaka wannan foundation, Allah ya sa albarka a cikin wannan abu da aka kafa, Allah ya sa abin ya ɗore ko bayan ba nan wasu zo su ɗauka su ci gaba. Wata ran a ce Ɗan Baba Foundation ta ɗauki nauyin yara 40 sun tafi different university, sun je su kan karanta fanni na kaza sun fito. Ɗan Baba Foundation ce ta gina wancan makarantar, Ɗan Baba Foundation ce ta gina wancan cibiyar koyar da sana'o'in, Ɗan Baba Foundation ce ta aurar da waɗannan. Wannan ma da yake cewa irin zaura wannan, akwai wanda ya ce min ya ɗauki nauyin marasa aure mutum 100. Ce, "Malam, ka zo ka aurar da su, ina son marasa aure mutum 100 masu sana'a, zan ba su sadaki su biya, matan duk zan musu kayan ɗaki." Malam, muka je muka sha biki, kuma aka ci kaji a gurin aka more. Yanzu duk 'ya'yan da aka haifa ta hanyar auren nan, waye sababi? Ba shi ne sababi ba? Idan matan nan guda 100 kowace ta haifi 'ya'ya biyar biyar, biyar so 100 nawa? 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 500 ko? To yanzu 'ya'ya 500, idan ya zama wannan mutumin shine dalilin zuwansu duniya, a cikinsu aka samu malamai, aka samu 'yan kasuwa, aka samu ma'aikatan gwamnati, aka samu alaramomi, duk wannan 500 ɗin abin da suka har ƙarshen rayuwarsu sai an dinga bashi lada, domin shi ya haɗa auren sunna tsakanin baban da babar, kuma sannan ya kashe zina, ya kashe lalata, ya kuma taimaka wa zawarawa da suka daɗe a zaune suna jiran miji ba sabo ba, saboda ba kuɗin da za a yi aure, ba kuɗin da za a ba da sadaki, amma ana da 'yar sana'ar hannu da inda an samu amaryar ko da bige-bige, jefe-jefe da cille-cille da watsa-watsa dai za a iya ciyar da ita. Amma dai a ce a fito da kuɗi rana guda a sha biki shine wahala. Akwai wata rana insha Allah za a ce Ɗan Baba Foundation ta shirya aurar da zaura da 'yan mata guda 100 waɗanda aka tantance su, za mu zo mu sha biki da walima a wannan guri insha Allah ta'ala. Da haka Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Duk wanda suka ba da tallafi da gudunmawa wannan taro ya yi nasara, Allah ka saka musu da alheri. Allah ka biya wa kowa bukatarsa ta alheri. Allah ka tsare mu daga dukkan abin ki, ka ba wa ƙasar mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka yauƙaƙa arzikin mu, ka kuma sa mana albarka a rayuwarmu, da mu da matanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da iliminmu da sana'armu. Ka tsare imaninmu da mutuncinmu da addininmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin.